For 3 nights in a row, we were just wandering around with nowhere to stay.
Kwana 3 a jere, gararan ba muke yi akan titi. Ba mu da wurin da za mu fake, akan titi ne. Mahaifiyata ta kama da rashin lafiya. Mutane suka yi ta tambayar mu, wai me ke faruwa da ku ne? Saboda a lokacin ana kan gabatar da bukukuwan ƙarshen shekara. Shi yasa muka ɗan samu wuri muka zauna. Amma da zarar asuba ta yi, dole ne ka bar wurin da kake.
Like you have to leave.
What about
Ina jakunkunan kayanku?
Luggages have been seized.
By who?
By
Ai an karɓe mana jakankunan ma a otal saboda suna bin mu bashin kusan naira 200,000. Dalilin da yasa suka karɓe mana kayan mu kenan. Na yi ta maimaita wannan rigar da ke jikina har tsawon kwanaki.
It's embarrassing.
6 days now. 6 days to I went this to hospital.
Kwanaki 6 ne zuwa yanzu da wannan rigar na je asibiti, wallahi gaskiya ne, Allah yana gani.
If I lie.
So I don't have any reason to lie. All this is not a lie, and
The luggage are there in the hotel. You can go and check.
it's very shameful what's going on.
Lokacin da aka kai ta asibiti, wannan rigar ce a jikinta. Don haka ba ni da wani dalilin yin ƙarya. Abin da ke faruwa akwai kunya a cikinsa. Yanzu idan kika je otal ɗin, za ki ga jakankunanmu da aka ƙwace. Suna ma ta kiranmu da mu zo mu ɗauki kayanmu.
There. All I have is this clothes and my handbag. That ever since I posted that video, this is what's been going on.
Jakankunanmu manya da ƙanana aka karɓe saboda naira 200,000. Ba ni da komai face rigar da ke wuyana da kuma jakar hannuna. Tun lokacin da na wallafa wannan bidiyon, wannan ne abin da ke faruwa da ni. Mahaifiyata ce ma ta nemo min wannan kallabin. Lamarin akwai damuwa.
Reached out to me by now and said, "Why are you on the street in Lagos? Why is this video?"
All the government.
Bidiyon da na wallafa yana ta yawo a kafafen sada zumunta, kuma na yi zaton wani zai tuntuɓe ni daga masarauta don ya ji halin da nake ciki, amma ban samu kira ba.
Enemies.
But I didn't get a call from anybody in the family.
Even the government.
What of outside?
Mutane daga waje fa?
People have just been worried, like people I've never met.
Mutanen ma da ban san su ba su ne suke nuna damuwa kan halin da muke ciki a shafin Instagram, amma waɗanda ya kamata su tuntuɓe ni ba su nuna damuwa ba. Wannan ya bani mamaki sosai.
Reach out to me and say what is happening to me. And I've been very surprised about that.
Lastly, what do you have to say?
Daga ƙarshe, me za ki ce?
All I have to say is that I don't enjoy this. I'm not entitled. I don't
Abin da zan ce shine ba na jin daɗin abin da ke faruwa. Ni ban yarda cewa dole sai na samu komai a rayuwa ba. Ni kawai ina son a fitar da ni daga cikin wannan ƙangin da nake ciki na rayuwa wanda ke addabata a baɗini da zahiri. Ina jin kunyar wannan al'amari. Ƙila masarautar Kano tana jin daɗin lamarin na cewa ina gararan ba.
It's so shameful. But I feel like the Kano Emirate are enjoying my shame. Maybe it gives them pleasure that I'm in this situation, that I'm trending for being homeless. But I take pride in knowing that
Amma fa akwai wasu fitattun mutane a duniya da suka taɓa yin gararan ba akan titi, ba su da wurin kwana, kamar Henry Berry da Steve Jobs, kuma duk sun tsallake siraɗi, har da J.K. Rowling, mawallafin Harry Potter. A don haka bana tsammanin ni ce mutum ta farko da hakan ke faruwa da ita. Ina fatan wannan rana za ta zama tarihi.
But they were able to rise up and achieve things. So I don't want to believe that this will be my story.
No.
I pray that one day this will be history.
Tattaunawar da Zainab Ado Bayero da mahaifiyarta kenan ta yi da gidan rediyon Faransa RFI kan sabon halin da suke ciki. To wai a ina wannan matsala take ne? Idan ba ku manta ba, a cikin watan Yunin shekara ta 2024 da ta gabata, Zainab ta fito ta ɓara inda ta ce ita da ɗan uwanta da mahaifiyarta suna cikin mawuyacin hali. A lokacin tana maganar cewa kuɗin hayan gidansu ya riga ya ƙare, kuma tuni mai gidan ma ya riga ya shirya korarsu daga wannan gida. Da jin wannan batu, gwamnatin jihar Kano ba ta yi wata wata ba. Tuni mai magana da yawun gwamna Sanusi Dawakin Tofa ya tashi takanas ta Kano har zuwa Legas, inda ya je haɗu da Zainab da mahaifiyarta da kuma ɗan uwanta. Ba a yi wata wata ba, gwamnatin jihar Kano ta biya musu kuɗin wannan hayan gida. Sannan kuma ta ƙara musu da wani kuɗi na al'amuran yau da kullum. To amma wata 2 rak da wannan ƙoƙari da gwamnatin jihar Kano ta mata, ta sake fitowa a wata hirar da ta yi da jaridar Premium Times take ƙara kokawa kan mawuyacin halin da suke ciki. Inda ta ce abin da gwamnatin jihar Kano ta ba su ba zai ishe su a wadace su gudanar da rayuwarsu ba.
A hirar ta ce tana jin ƙishin ƙishin cewa gwamnatin ta jihar Kano tana shirin saya musu gida na naira miliyan 150 a birnin Kano. Ta ce su ba sa son zaman Kano, sun fi so a saya musu wannan gidan a Legas inda suke da zama. To amma ya batun wancan kuɗi da gwamnatin jihar Kano ta bata? Majiyoyi sun shaida wa jaridar Daily Trust cewa Zainab ta lalata wancan kuɗi ne da aka bata maimakon ta yi abin da ya dace da su. Majiyoyin da ke kusa da gwamnatin ta jihar Kano sun shaida wa jaridar cewa gwamnatin jihar Kano ta kashe naira miliyan 10 akan wannan buƙata tasu ta gaggawa da ta taso. Inda suka ce miliyan 6 daga cikin kuɗin kai tsaye aka tura akawun ɗin ita Zainab ɗin, miliyan 3 kuwa aka musu sayayyan kayayyakin amfani na gida, yayin da miliyan 1 kuma aka ba su ita domin ƙara sabunta kuɗin gidan haya. To Allah ya kyauta, tunda muna batu ne na muhalli, shi kuma wannan bawan Allah ga abin da ya faru da shi.
Sunana Malam Sirajo Yarima Maidile, saboda na tafi Adamawa, ma'aifina ya rasu, na je gida ana bi na bashi. Kafin dawo, wanda yake bi na bashi sai je kotu ya je ƙara ta, aka ta liƙe takarda, ba a same ni ba. Shine kuma kafin dawo kotu ta sai da gidana. Yanzu haka karɓa gidana ta kusan miliyan 20, an karɓa gidan akan naira 300,000, ta sai da shi naira miliyan 2. Shine yasa nake roƙa gwamnati, don Allah da Nabi a taimaka a duba wannan al'amarin da yake ciki, da gwamnan Kano da sarki da al'umman gari, don Allah a duba. Ga takardun nan da na yi hatsari, ga shi nan da na yi hatsari a Adamawa, ga shi nan gun da na yi kariya, ga shi nan, ga shi nan kuma ga gidana da aka ɗaga aka sayar akan naira 300,000, kuma kuɗinsu yana nan. Na kawo kuɗi an ce ba za a karɓa ba. Yanzu haka ban da wajen kwanciya, shine na samu matsugunni a nan nake kwana da iyalina da 'ya'yana. Ina neman taimako.
Me yasa lokacin da aka gayyace ka baka je ba?
Abun da yasa lokacin da aka gayyace ni ban je ba, ga shaida, kariya na yi, ga shi nan ina kwance a gadon asibiti. Na ka duk wani documents na asibiti na nuna musu, ban samu ba a ma gya min ba. Rana ɗaya aka gya min an yi gwanjon gidan, an yi gwanjo 4 ga wata, 6 ga wata na kawo kuɗi kotu, kotu ta ce ba za ka ta karɓa ba. Yau kwana 2 ta yi gwanjo.
Ma'ana kuɗin su kenan 300,000 da ake binka bashi?
300,000 ne kawai ake bi na.
To yanzu ina 300,000 su?
300,000 su yana hannuna, na yi su karɓa, sun ki karɓa.
To yanzu wani hali gidan naka yake ciki?
Abun da halin gidana yake ciki, sun kore mu, sun zubar mana kaya da iyalinmu. Wajen 'ya'ya guda tara ina da su, yanzu ba mu da matsuguni. Yanzu haka ma yaran sun fita yadda za su yi, tun jiya ban gan su ba da daddare gun da suke kwana.
Su waye suka ma watsi da gidanka?
Kotu ce ta yi watsi da gidan, Maryam Sabo. Kotu, court 14, Maryam Sabo, su suka zubar min da kayana a waje.
To yanzu me kake roƙo a maka?
Ina roƙon gwamnati don Allah a samu a duba wannan al'amari. An bani kwana 21 in yi appeal, kamin lokacin kwana 3 aka zo aka zubar min da kaya. Yanzu haka an cika almajirai a cikin gidan, wallahi gun da za mu kwana babu. Ga matana tana da ɗanyen goyo ɗan wata 3, ga pneumonia ya kama yaron yanzu haka.
To a halin yanzu, banda batu na wancan gida, akwai wani tallafi da kuka samu wanda za su shiga muku wannan al'amari?
Eh, ba mu samu tallafi ba, amma mun je legal aid muna nema su ma su taimaka mana, a taimaka mana.
Tunda an ce sai an ɗaukaka ƙara, kun ɗaukaka ƙara yanzu?
Tun ranar da aka yi muka ɗaukaka ƙara, amma an zubar mana da kaya muna waje. Muna roƙon DJ Aboki, don Allah don Annabi, ina roƙon DJ Aboki ta taimaka ta duba wannan al'amarin, ta shiga cikin wannan al'amari, ta duba rayuwar da muke ciki, saboda mu ma 'yan adam ne, muna shan wahala, a waje muke kwana.